Subscribe, kana ka danna alamar ƙararrawar sanarwa, domin ko ta haka ne kaɗai za ka dinga samun kyawun rahotannin namu da zarar.
Turƙashi. A karo na farko dai masu saurare, bayan zaman da aka yi a kotu, aka saurari jawabin Usaina matar Abbas Siman game da kes ɗinsa da mai gidansa akan zuwa sallah da kuma dai ƙwace bindiga. Masu saurare, yanzu ma a halin yanzu wani daga cikin manya cin sojan ƙasar ta Najeriya ya fito ya bayyana cewa Abbas bai da laifi. Tabbas masu saurare, Abbas wato dai yana da damar ya wato dai harbe ma koma wane ne a lokacin da aka zo an shi masa bindiga. Domin masu saurare, a dokar gidan soji tabbas fa babu wanda aka ba umarnin cewa ya je ya anshi bindigar wani, ko da a ce mai gidanka ne. Masu saurare, ku gyara zama tsaf domin jin kalar zama na biyu, wato dai Usaina matar Abbas Siman dai Ahmad Isa. Masu saurare, amma kafin na zama su da kasance wannan shine fa kenan son ku na farko tashar na farko mai albarka da kuma na subscribing tare kuma danna mana alamar ƙara sanarwa fa kamar haka domin samun rahotannin. Ga dai cikakken rahotannin. Bayan zaman da aka yi a kotu, aka saurari jawaban Usaina matar Abbas Siman game da kes ɗinsa da mai gidansa game da yadda aka ci zalinsa. Masu saurare, bayan haka dai masu saurare, wato dai abokin Siman ya fito shi ma ya zafin martani kuma da bayyana abin da ya faru game da wannan kes ɗin da aka bayyana. Masu saurare, in ba ku manta ba, wasu suna cewa akan ya je ya yi sallah ne kawai. Wato dai wannan wato dai fa mai gidan nashi Janar nan ya zo ya masa wannan mugunta a take ta kawo da an wato dai fa azabtar da shi azabtarwa mai wato dai mai matuƙar ƙuna, tare kuma da wato dai fa cin zalin wannan baiwa Allah da kuma dai fa ‘'ya'yanta guda biyu, wato dai ‘'ya'yan Abbas Siman. Tabbas masu saurare, wannan wato dai masu saurare ɗaya ne daga cikin irin fa abubuwan da ake wato dai yi fa a Najeriya, wato dai na mugaye ya fara fitowa fili, musamman ma a gidan soji. Masu saurare, amma har a halin yanzu wasu sun bayyana cewa Abbas Siman zai samu adalci, wasu kuma sun ce tabbas fa ba zai samu adalci ba. Masu saurare, shi kuma fa wato dai ai Aminu J Tamboy ya jawo kansa zagi, kamar da wato dai yadda ya fito ya ce a ba da kuɗi tallafi, wato ganin cewa an ba Usaina matar Siman. Masu saurare, amma dai bayan hakan masu saurare, Aminu J Tamboy shi ma ya fito ya yi zafafan martani wanda kuma sa wato dai zazzafan bidiyo tare kuma da wato dai voice ɗin wannan baiwa Allah mai suna Usaina na wato dai matar Siman. Tabbas masu saurare, wannan kes ɗin akwai wato dai fa matuƙar ruɗarwa da kuma dai fa rikitarwa. Masu saurare, duka duka nan ma kawo ƙarshen labaran namu a yanzu, tara a cikin labaran namu na anjima domin kawo muku wasu sahihan labaran. Masu saurare, muna fatan cewa kuna jin daɗin labaran namu a koda yaushe. Masu saurare, mu huta lafiya. Wasu na da kuma kanansa, amin summa amin. Masu saurare, kada ku manta, idan a baya baka subscribe ba, za mu so masu saurare a yanzu da ka subscribing da kuma danna mana alamar ƙarar sanarwa domin samun labaran namu a koda yaushe da ramin ɗora. Tabbas masu saurare, muna wato dai fa miƙo godiya gare ku da kuke wato dai da kuke kallon bidiyon namu a koda yaushe. Masu saurare, mu huta lafiya. Allah samu dace, amin summa amin.